Shi ma a shi ne bani ina da sauran mangarar Sahihul Bukhari, bai mangaru ba, a sake daga shi. A cikin kuma Sahihul Bukhari nan, ka san a nan ne kwanan nan muka yi magana kan, muka ce to yanzu wannan abu da aka ce manzon Allah ya bari gado, har gashi ana rikici kan kayan gadon shi kamar yadda suka rubuta a hadisi. To wai manzon Allah nan ya aka kuma kuka ba mu labari kuka ce wai ya rasu ya bar kayansa jingina wurin Bayahudi? Me dalilin wannan magana?
Ƙwarai kuwa.
Dan me kuka ce ya bar bargon shi da mai bargon da mai silken? Dan me aka ce ya bar su wurin Bayahude bayan kuma gashi ana maganar gadon shi? Kuma na gaya maka ga hadisi cewa an ce shi Abdurrahman bin Aufin, shi dukiya ma, dukiya kanta bai so dukiyar shi ta karu saboda tsabar yawanta.
To kuma tare da manzon Allah yake.
Kuma tare da manzon Allah yake. Shi yasa ai na ce kai bari ma shi wannan duke su karanta da kansu, kada in ja hadisin sai ma su ce babu shi.
Gaskiya ne.
Bari su karanta labarin arzikin shi wannan sahabin. Bismillah.
Maganar sahab, ka taba jin ana maganar sahabbai masu kuɗi a duk duniya ba kira Ibn Auf ba? Ka taba ji? Yana fa tafiya, shi gudun kuɗi yake yi. Yace ina tafiya akan hanya sai daga dutse akan hanya da zai cutar. Ina son na gusar da dutsen na samu ladan sadaka, amma ina tsoron kar na ɗaga ƙarƙashin sa in samu zinare. Na ɗauki zinaren dukiya ta ta ƙaru, kuma ba na son ta ƙaru. Na bar shi kuma ya zama a wurin Allah na yi laifi, na yi almubozaranci.
To yanzu ya al'umma, wanda ke da irin waɗannan sahabban shine za ku ce mana ya bar kayan shi kuma jingina? Wai shugaba ne na daula guda, annabi wa aka ce maka.
Ƙwarai kuwa.
Dukka shine jagoran musulunci ba ko ina duka. Bayan rasuwar shi halifanci ne fa, jagoranci ne wa sarauta ce mai zaman kanta. Bayan ya rasu ba ga wanda ya halifance shi na ɗaya, ga halifan shi na biyu. Kun rubuta mana a tarihi, ku da kanku kuka bada tarihi, kuka ce halifan farko Sayyidina Abubakar, sai kuka ce halifa na biyu kuka ce Sayyidina Umar, sai Usmanu, sai Aliyu, haka kuka karanta mana. To yanzu jagora irin na wannan al'umma mai arziki irin annabi, shi zaka riƙa ce mana ya bar abu jingina wai? Wanda shi ga arzikin sama da Allah ya gaya mana cikin Qur'ani, sahabban ma taruwa ake cikin gidan shi a ci abinci.
Haka yake.
Har Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ina. Shi al'umma ke taruwa gidan shi, ba wai ya je ya anso sa'i bashi ba, shi al'umma ke taruwa gidan shi a ci abinci.
Ƙwarai ku. Ba ma gida ɗaya.
Kuma ba gida ɗaya bane, buyutan nabi gidaje ne. Allah ramma.
Alhaji.
Ina tabbatar maka Bukhari da Muslim ne. Duk wata ƙarya da ke cikin cewa wallahi sai mun zaro ta mun yi bol da ita. Annabi Muhammad ya fiye mana komi.
Gaskiya ne.
Duk abin da muka ga zai taɓa kiman manzon Allah ko a wani littafi yake, wallahi tallahi sai mun fiddo shi mun ƙaryata shi.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka duk wani abu wanda ya zama ƙarya ne a cikin Bukhari, in ka san ka rawaito wani abun arziki na kirki wanda ya faɗi darajojin manzon Allah, to yana nan muna ma girmama magana tana nan ciki. In akwai ta tana nan muna ba ta mutunci muna kimanta ta. Amma duk abin da ya taɓa darajar manzon Allah bol muke da shi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.